Dandason waɗanda suka fito daga Makka don taimakon addinin Allah da neman yardan Allah. Allah ya ce waɗanda suka tarbe su suna cike da son su da ƙaunarsu. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Duk abin da aka ba ma waɗannan da suka yi hijira, Allah ya ce ba su jin zafi a ransu. Kai ne zaka karɓi baƙo, kana garin wataƙil baka da cikakken gida naka, baƙon yana sauka a bashi gida, a bashi gona, a bashi kanti, amma mai gidansan, Allah ce bayi jin komai, yana farin ciki da babu hasada. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su jin wani kyashi kan duk abin da aka ba ma waɗannan muhajirai da suka zo zuwa gare su. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ce kai sukan fifita su ma akan su koda suna da buƙata. Mutum idan ya karɓi bako wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada su, haka Annabi ya dinga hada yan uwantaka tsakanin mutumin Makka da na Madina. Idan wannan bakon ya zo, sai a kira ka, sai a ce to wannan naka ne, kun zama yan uwa. Idan ya ɗauke shi, sai ya je ya raba gidansa gida biyu, sai ce ka ɗauki rabi, kama zaɓi ɓangaren da kake so. Idan shago ne, sai ya je ya raba biyu, ya ce ɗauki inda. Sun yi hidima ma addini ko ba su yi ba? Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku yi hidima ma addinin Allah. Yana daga cikin aiki mafi tsada, aiki mafi tsada da in ka dace da shi kana yi, Allah kuma sai ya sallame ka. Galibi sahabbai an sallame su ne wajen hidima. Ai kun san sallama? E, wuta babu, wuta babu, an yafe ka, an yafe ka. Ran da sahabbai suka yi yaƙin Badar, ana gama Badar, Allah ya ce musu i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya ce na yafe ku, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. Ba hidima suka yi wa addini ba? Hidima ne wa addini, hidima wa addini, hidima wa addini. Yarima na daga cikin abin da ke sa Allah ya yafe ka duniya da lahira, ya sallame ka, ka zama cikin alkhairi duniya da lahira. Ka tashi ka yi hidima wa addini, kar ƙarfinka ya ƙare, duka ya ƙare akan 'ya'yanka. Kar kai dabaranka da iliminka da basiranka duka ya ƙare kawai akan iyalanka. Suna da haƙƙi a kanka, iyayenka suna da haƙƙi a kanka, addininka na da haƙƙi a kanka. Me kai wajen hidiman addini? Taimako na addini fi sabilillahi, fi sabilillahi. Wani tun da yake ba da fi sabilillahi a matsayin taimako ma addinin Allah, idan an haɗa fi sabilillahi duka, wallahi bai kai kuɗin da ya biya na karatun ɗansa a shekara ɗaya ba daga cikin 'ya'yansa gaba ɗaya, fi sabilillahi sa haɗa. Idan aka haɗa kuɗin da ya kashe ma 'ya'yansa, to a ɗauki ɗa ɗaya, ɗan guda ɗaya, abin da zai kashe wa ɗan a shekara duka fi sabilillahi sa bai kai abin da ya kashe wa ɗansa a shekara ɗaya. Jama'a mun fahimta? An taɓa kira game da hidima ma addini. Sayyidina Umar ya ce a ranar sai aka dace ina da kuɗi. Da kansa ya ba da labari lokacin da ya so su yi gogayya da Sayyidina Abubakar, ya ce dattijon nan komai ya taso yana gabanmu. Ya ce to yau Annabi ya ce ga hidima wa addini, yau shi ma zai ganni a gabansa. Sayyidina Umar ya ce na tsaya na ga iya abin da Abubakar zai yi. Abubakar yana jira ya ga hidimar da mutane za su yi. Umar sai ya ce to bari na yi ƙuru. Sai ya je ya raba dukiyarsa gida biyu, sai ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar shi bai san ma me ake yi ba. Ya ce mishi, Umar, wannan dukiya da ka kawo, me ka bar ma iyalanka? Ya ce biyu na raba, rabi na bar ma iyalaina, rabi na kawo. Annabi ya ce Allah ya sa albarka. Can an jima sai ga Abubakar da dukiyarsa duka. Annabi ya ce Abubakar, me ka bar ma iyalanka? Ya ce akwai Allah da manzan Allah. Daga ranar Umar ya ce wannan mutumin na fita harkarsa. Ka san in mutum shi ya saje da abu, kai ne kake ta ƙoƙarin ka kamo shi, shi kuma abun normal ne a rayuwarsa. Annabi ya ce ma nafa'ani malu ahadin qat Ma nafa'ani malu Abi Bakr. Annabi ya ce duk duniya ba wadda dukiyarsa ta amfane ni irin yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Lokacin da za a tafi Tabuka, dukiya Sayyidina Usman ya kawo ya ajiye ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ɗauki ɗawainiyar jama'a mahaya da guzirinsu. Annabi ya ce ma darra Usmana ma amila ba'dal yau. Annabi ya ce daga yau ba laifin da Usman zai sake yi kuma ya hana shi shiga aljanna. Jama'a, kuna fahimta? To kai ta bibiyan sahabban Annabi, galibi da ka samu aiki suka yi domin Allah. Ai bayi da wani abu a tsakaninmu da ya wuce addini. Taimaka ma addini ai taimaka ma Allah ne. Shi yasa duk inda ya zo maganar taimakon addini sai ya ce ku taimake ni. Ai ka san ba taimakon Allah da kai ka taimake shi ba, wannan addinin yake so kai wa hidima. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum.
الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, Allah ya ce in kun taimaki Allah, ma'anarsa in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. Akwai taimako mafi girma da za a ma kamar Allah ya ce aljanna za ka shiga, ba za ka shiga wuta ba? Akwai wani taimako da ya wuce wannan? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, kuma Allah zai tabbatar da digadiganku yadda ko makiyanku ba za su iya tinkaran ku ba. Ka duba kissar Hatib ibn Abi Balta, wadda Allah ya bada labari a farkon Suratul Mumtahana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya shiga Makka, sai ya ɗauki alƙalaminsa, sai ya rubuta leta, sai ya ba ma wannan mata da ta zo a cikin hadisi akan ta kai wa mutanen Makka. Annabi ya tada Sayyidina Ali da Zubair da Miqdad, ya ce akwai wadda ya rubuta takarda na fallasa sirrinmu, ku je ku karɓo takardar. Kasan takarda aka ce Sayyidina Ali na ciki, Zubairu, ai kasan dole a karɓo takardar. Wala ko aljani ne yake riƙe da takardar, sai an karɓo ta. Annabi ya ce masa Sayyidina Ali a zo da kai, ai kai ma kasan za a zo da kai. Eh, suka bi yanke, aka bi jeji, sai gashi sun yi attacking ɗinta. Suka ce mata, ki ba mu leta da aka baki ki kai wa mutanen Makka. Ta ce ba leta a jikinta. Suka ce ki ba mu ko mu kwaɓe ki mu cire. Ya ce wadda ya ce akwai letan ba zai yi ba leta ba. Sai ta cire letan, sai ta basu. Da aka zo aka duba leta, sai gashi daga Hatib. Annabi ya ce mishi, Hatib, me ya faru? Kai ka rubuta wannan takarda? Umar ya ce da'ani adribu unuka hadhal munafiq. Umar ya ce barni in sare kansa ya manzon Allah. To amma kaida ai sai an bashi dama ya bayani. Yayi bayani, ya ce dukkan sahabbai da muka yi hijira kowa na da alfarma a Makka. Idan aka kai hari Makka, aka shiga Makka, to kowa ko ba komai ‘yan uwansa da alfarmarsa da su ba da kariya ma abin da ya bari a Makka. Ni ba ni da kowa, sai na ga idan na musu haka wata in sa ga na yi gwaninta, ni ma abin da na bari nawa su shiga cikinsa. Yana gama maganan, Annabi ya ce gaskiya ne, ba munafirci ba ne. To yana magana a ƙara munafirci ne? Annabi ya ce ba munafirci ba ne. Ina ba munafirci ba ne. Kasa yana daga cikin sharrin dan bidi'a, sai ya ɗauko wani abu da Annabi ya yi stamp, sai ya kawo wani ma ya yi, sai ta to ba gashi an yi ba, to wannan ba Annabi Muhammadu ne ya tabbatar ba? Wancan ma Annabi ne ya tabbatar? Kun gane magana? Ai mu idan Annabi ya ce kai ma mu bi ka, sai mu bi ka. Amma mu bi ka Annabi bai ce mu bi ka ba, Allah bai ce mu bi ka ba, inda matsalan take kenan. Jama'a kun fahimta? In matsalar kenan. To sai ya ɗauko wani abu daga dalili a kai, Na shari'a, sai ya yi kwatance da wani abu a yanzu ko a baya wadda shi kuma ba dalili a kai, sai ta to ai irin wannan ya taɓa faruwa, ai wancan manzan Allah ne ya tabbatar da shi. Shi mata stamp. Annabi ya nuna wane ya ce dan aljanna, ba magana ya kare ba? Idan bai nuna ka ba, akwai wanda ya sai nuna mana kai ce kai dan aljanna ne? Babu, babu. To annabi ya ce ba munafirci ba ne, ina magana ya kare. Sai annabi ya ce ma Umar, innahu shahida Badar.
Allahu akbar.
Wa ma yudrik la'alla Allah tala'a ala ahli Badar fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum.
Allahu akbar.
Annabi ya ce mishi, ka manta ya je Badar?
Allahu akbar.
Ka manta Allah ya ce wa 'yan Badar, na yafe ku, ku yi yadda kuke so ne? Ai shi tun a Badar an sallame shi. Amin tare da kai an rabu. Jama'a mun fahimta? Saboda haka hidima wa addini, hidima wa addini, ka je ka yi ta bibiya, ka yi ta bibiya. Dukkan waɗanda suka samu yardan Allah, za ka samu hidima suka yi wa addini. Ka tashi ka yi hidima wa addinin Allah. Ka tashi ka sa hannu kafin lokaci ya ƙure